Yau in Allah ya yarda, addu'an da za mu karantar da juna shine addu'a wadda mutum yake yi a lokacin da mutum yake a cikin tsanani da kuma baƙin ciki da kuma damuwa. Duk lokacin da mutum ya shiga a cikin wani irin hali na tsananin rayuwa, mutum ya shiga a cikin wani irin baƙin ciki, mutum ya shiga a cikin damuwa, to ya kamata mutum ya koma zuwa ga Allah. Kada mutum ya saki hanya ya fara shiga hanyoyin da ba kyau. Duk irin tsananin da ka shiga a cikin shi, ka yi kukanka wajen Allah, roƙi Allah ya kama sauƙi, Allah zai kama ka sauƙi, Allah zai kama ka mafita. Duk irin tsananin rayuwa, duk irin damuwar rayuwar da kika shiga a ciki, ‘yar uwata baiwar Allah, ki kai kukanki a wajen Allah, ki gaya wa Allah a cikin halin da kike. Shi Allah ya sani, kuma Allah shi zai fidda ki a cikin wannan damuwan, Allah shi zai miki maganin wannan damuwa. Mu sani dai ya tabbata a hadithi na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal kana yaqul inda al-karb la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arsh al-karim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a duk lokacin da ya shiga a cikin wani tsanani, ko ya shiga a cikin wata irin damuwa, ko ya shiga a cikin wasu irin abubuwa wanda suke na tashin hankali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'a, yana la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard rabbul arshil karim. Kenan kai ma dan uwana, wannan addu'an ya kamata ka rinka karantawa, wannan addu'an ya kamata ki rinka karantawa ke ma a duk lokacin da muka shiga a cikin wasu matsaloli, muka shiga a cikin wani tsanani, muka shiga a cikin wani baƙin ciki, mu yawaita yin wannan addu'a. Allah zai kama mana mafita, Allah shi zai mana magani, Allah shi zai kama mana sauƙi. Wannan addu'a ita ke la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Mu rinka karanta ta duk lokacin da muka shiga a cikin wani tsanani, muka shiga a cikin wata damuwa, muka shiga a cikin wasu tashin hankali, mu rinka yin wannan addu'a. Za mu ga Allah ya kama mana sauƙi, za mu ga Allah ya kama mana mafita. Haka kuma ya zo kuma a hadithi na Abdullahi dan Abbas kuma yake qala hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim hina ulqiya fi nari, wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Annabi Ibrahim a lokacin da aka kaɗa shi a cikin wuta ya gayi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka ce mishi ga abokan gaba can, ga mutane can sun taru don sabida su kai muku hari, don sabida mutanen su hallaka ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai yake hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ma tana da muhimmanci sosai a rayuwar mutum ɗan adam. In ka shiga cikin wani irin hali na rayuwa, idan ka shiga a cikin wani irin matsi na rayuwa, i wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, za ka ga Allah ya kama ka mafita, za ki ga Allah ya kama ki mafita, Allah ya fidda ka daga cikin tsananin da ka shiga ciki, daga cikin ƙangin rayuwa, daga cikin matsalolin nan da kake a cikin su. Faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, za ka ga Allah ya kama ka sauƙi. Haka kuma mu sani ‘yan uwa, ya zo a hadithi na Asma binti Umais radiyallahu anha take qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala uallimuki kalimatin taqulihunna inda al-karb aw fil karb, Allah Allah rabbi, Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Asma binti Umais, Allah ya yarda da ita, take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mini, ke Asma, shin kina so in gaya miki wata addu'a Wa'ansu kalimomi da ya kamata ki rinƙa gayi a duk lokacin da kika shiga cikin tsanani, a duk lokacin da kika shiga a cikin wani irin hali na rayuwa, a duk lokacin da kika shiga a cikin baƙin ciki, irin addu'an da ya kamata ki rinƙa yi in kika shiga cikin damuwa. Asma take ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ga yamin wa'annan kalimomi. Sai manzon Allah alaihi salatu wassalam yake mata kalimomin ga su kamar haka. Kike Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah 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 rabbi la ushriku bihi shay'a. Duk lokacin da mutum ya shiga cikin matsala, duk lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, mutum ya yi wannan kalimomin Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Kenan ya kamata in mun shiga cikin wani irin tsanani na rayuwa, mun shiga cikin wata irin damuwa, mu rinka karanta Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Ka rinka yi, ke ma baiwar Allah ki rinka yi. Haka kuma ya zo a hadithi na Abi Bakrata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala da'watul makrub Allahumma rahmatuka arju, Allahumma rahmatuka arju, fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Rawahu Abu Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'an da ya kamata mutum yayi wanda yake a cikin damuwa, addu'an ita ke gata kamar haka. Mutum yake Allahumma rahmatuka arju, ya Allah rahamanka nake fata, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, Allah kada ka bar ni da dubaran kaina ko daidai da kiftawar ido, wa aslih li sha'ni kulla, Allah ka kyautata min dukkan al'amurana, la ilaha illa anta, babu wani abun bauta koma bayanka. Kenan wannan ita ke addu'an da ya kamata mutum ya rinƙa yi, wa'annan addu'o'i ya kamata mutum ya rinƙa karantawa duk lokacin da ka shiga a cikin wani irin yanayi na rayuwa ta duniya, duk lokacin da ka shiga a cikin wani tsananin rayuwa, wani baƙin ciki da damuwa, rinƙa yin wa'annan addu'o'i.